Ba mu amshi aiki ko ɗaya ba. Idan ba a shi aiki ko ɗaya ba, ba a da ikon cewa gwamnati ta amshi aiki. Aiki na hannun ɗan kwangila, mu ba mu amsa ba, injiniyoyin gwamnati ba su ba da shawara amsa ba, injiniyoyin gwamnati ba su rubuto cewa aiki an kammala ba. Don haka mu a sanin mu wannan aiki ba a yi shi kamar ma ba a yi ba. Muna jira ne a rubuto sannan mu zo mu duba mu tabbatar da ingancin shi. To dama mun zo ne kuma muna tare da su kamfanin da ke kwangila waɗannan ayyuka. Na ɗaya, abin gaskiya ne in ana wa jama'a abu suka ga abin da bai dace ba ya kamata su yi magana. Don idan an ƙare ayyukan gaba ɗaya za su koma ga hannunsu kuma su za su ci gaba da kula da wannan ayyuka. A gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske irin ƙorafin da muka samu na yadda ayyukan ke tafiya. Amma magana ta gaskiya shine wato akwai abubuwa da suka taso cikin waɗannan ayyuka. Na farko, lokacin da muka zo aka ba da waɗannan kwangiloli a cikin Tudun Wada, sai da muka kai ruwa rana aƙalla wajen wata 8 zuwa wata 9 ana biɗan mutane su ba da wurare domin a ci gaba da ayyuka. Mutane ba su ba da haɗin kai ba, sai da aka zo aka yi amfani da ƙarfi ganin cewa an hidda waɗannan abubuwan da ya kamata a hissuwa. Na biyu, muka zo aka ci gaba da aiki, sai gashi hauhawar kayan da ake aiki, ɗan kwangila shina mana complain cewa gaskiya abubuwa sun canza ba ga yadda aka bashi ba. Kowane mu ya san yadda kasuwar Najeriya take. In yau abu na kobo 2 ko da ka koma kobo 3. To al'ada ce ta mai girma gwamnan jihar Sokoto in ya ba da aiki ba a dawa a ce a yi review ko a ƙara kuɗi. To amma kuma mu mun san kuma kowa ya sani yadda irin abubuwa suke. Shi yasa aka ganin kamar ɗan kwangila na tafiya hawainiya wurin gabatar da wasu ayyuka. Amma ana nan ana tattaunawa a ga abin da ya kamata a yi domin a ga cewa an dawo gadan-gadan domin ci gaba da wannan aiki. Magana ta biyu shine babu tun da muka bashi kuɗin fara aiki, babu kuɗin da aka basuwa na mutane. Wannan kuɗaɗen da ake basuwa na ce wannan ayyuka kuɗin mutane ne. Babu kwabon da anka ba ƙara ma ɗan kwangila, yana nan kamar yadda yake. Sai dai yana muna ƙorafi cewa muna da matsala ta hauhawar farashin kayayyaki kuma abin ya yawa. Don haka yana buƙata a ƙara mishi kuɗi, kamar na faɗa ana tattaunawa. Amma babu wasu kuɗi da muka bashi. Shi yasa aka ganin kamar aikin ya ɗan tsaya haka. Ana tattaunawa ne a ga yadda za mu ɓullo mu abin. Doka ce ta gwamnatin jihar Sokoto in ta ba da aiki ba za ta ƙara kuɗi ba sai abin da ya kai ya kawo babu yadda za a yi. Kuma insha Allah muna duba mu gani domin ɗan kwangila ya dawo gadan-gadan. Na biyu, duk inda aka ga ɗan kwangila bai yi aiki wanda ya kamata a yi ba, mutane suna da damar su yi ƙorafi, kuma za mu zo mu duba mu tabbatar cewa lalle an yi aiki mai inganci insha Allah. Mutane su lura da cewa injiniyoyi suke ba mu shawara da za a yi kowane titi. Ba muke cewa kawai mun zo gawar za ka yi titi ba ko kuma kamfani ga a'a. Akwai injiniyoyi ƙwararri waɗanda suke cewa nan za a yi makwarara, nan ba za a yi makwarara ba, nan in an yi ruwa ga inda za su bi, sai an auna kafin a zo a yanke hukunci. So waɗannan ƙorafe-ƙorafe a tsaya kan basira a yi su kafin a yi su. Sannan magana ta ƙarshe shine duk abin da mutum zai yi magana a kai ya kamata a ce ya yi bincike, ya gano yadda abubuwan suke. Akwai wuraren da muka lura cewa idan muka ƙyale su kamar inda muke nan tsaye, ruwan damina suka, kowa ya san yadda aka wahala nan. Ni kaina na zo na ana ruwan damina, na ga yadda jama'a suka wahala. So shi yasa muka mai da ƙarfi nan tabbacin cewa an gama nan kafin damina ta sauka. Babu inda aka bari, kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga cewa duk inda ya kamata a yi da aiki mu tabbata an yi da shi cikin lokaci, wanda ke kuma ƙarin wani abu domin a ƙara a ga cewa an isuwa. Kuma muna ci gaba da tattauna da ɗan kwangila domin mu ga yadda za a fito mu abin domin a tabbata an ƙara wannan
ayyuka. Akwai titi da aka yi a nan cikin Dallatura wanda suka ce bai da inganci, an yi shi kusan wata ɗaya yanzu da aka kammala an sa kwalta, amma ya ka aje mashin.
Babu, abin da nake so in faɗa mutane shine ba mu amshi aiki ko ɗaya ba. Idan ba a shi aiki ko ɗaya ba, ba a da ikon cewa gwamnati ta amshi aiki. Aiki na hannun ɗan kwangila, mu ba mu amsa ba, injiniyoyin gwamnati ba su ba da shawara amsa ba, injiniyoyin gwamnati ba su rubuto cewa aiki an kammala ba. Don haka mu a sanin mu wannan aiki ba a yi shi kamar ma ba a yi ba. Muna jira ne a rubuto sannan mu zo mu duba mu tabbatar da ingancin shi.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.